أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ina so in yi kira da babban murya ga malaman musulmi da kuma musulmin ƙasar nan baki ɗaya. Muna so mu jaddada wasa da muke da addini, domin a yau wannan wasa har ya kai ga za a tara malamai, an ce wai 60,000 a Abuja domin a yi wasa da ƙur'ani. Ina so mu tuna an yi zaɓe irin wannan na Muslim Muslim a 1993, 1993, tsakanin Abiola da Bashir Tofa. Abiola sun tsaya tare da Kingibe wanda yake musulmi ne. Wannan shine na farko da aka yi Muslim Muslim ticket. Aka yi wasa da musulunci. Zaɓen nan ya zo ya zame mana fitina a ƙasar nan, aka yi ta rikice-rikice iri-iri. Waɗannan rikice-rikice suka koma tsakanin Janar Abacha wanda yake shugaban ƙasa da kuma ƙungiyoyi waɗanda ke goyon bayan Abiola da kuma Janar Shehu Yar'Adua wanda yake shugaban jam'iyyar SDP na wannan lokaci. Aka tara malamai 8 ga watan Nuwamba 1997, aka sauke ƙur'ani sau miliyan 1 a Abuja. Ana sauke ƙur'anin nan 8 ga wata a Abuja, 8 ga watan Disamba, wata ɗaya daidai, Janar Shehu Yar'Adua ya rasu a kurkuku. Daidai wata 6, wato 8 ga watan Jun na 1998, Janar Abacha ya rasu. Kuma wata 8 ɗin ga Julai, wata ɗaya daidai bayan rasuwar Janar Abacha, Chief Abiola ya rasu. Waɗannan dama rikice-rikicen tsakaninsu ne. An so a yi wasa da ƙur'ani, kun ga abin da Allah ya yi. Bana kuma an yi zaɓe irin wannan na Muslim Muslim ticket wanda aka yi shi 2023. Ina tuna mana wancan 1993 aka yi shi. Ga yanan shi kan shi wannan mun ga irin fitinu da masifu da tsadar rayuwa da rashin lafiya da abubuwa da ke ta faruwa. Maimakon mu rungumi Allah mu koma gare shi mu ta istighfari, sai za mu maimaita abin da ya faru a baya. Wai mu tara malamai 60,000 a tafi a karatun ƙur'ani a Abuja. To ina nanatawa, babban kira na ga malamai, a ji tsoron Allah, a tuna wasa da addini har ya kai ga wasa da ƙur'ani wanda magana ce ta Allah, ya zama ana wasa da Allah. Don haka, don Allah, don Annabi, mu yi istighfari, mu ji tsoron Allah, mu bar wasa da addini. Mu ci gaba da roƙon Allah ya ƙare mu da lafiya da zama lafiya, kuma ya taimake mu mu gane yadda za mu yi maganin waɗannan fitinu da ke kawunanmu, ba mu ƙara wasu fitinun ba.